Rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya, ya ku ‘yan uwana kuma abokaina masu bibiya ta a wannan channel tamu mai albarka. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan yi takaitaccen bayani akan wane ne KOLs da kuma yacce ake tracking ɗin KOLs. To da farko, abin da ake nufi da KOLs a kasuwar DEX, ana nufin wani mutum wanda yake da tarin ilimi, sannan kuma yake da ƙwarewa akan harkoki da suka shafi decentralized exchange, sannan da cryptocurrency gaba ɗaya, da kuma ilimin blockchain. Sannan wannan KOLs ɗin wani, sannan KOLs shi wani mutum ne wanda yake yana da community, wanda community ɗin shi za ka iya samu ko dai a Telegram channels ne, sannan yana da ɗimbin followers, wanda mai ilimin shi da ƙwarewar da yake da shi ya bayar da nasara sosai ga wannan mabiyan nashi da kuma mutane da suke cikin kasuwar crypto da shauransu. To insha Allahu a wannan bidiyon zan yi cikakken bidiyo akan yacce za ka samu wallet ɗin KOLs, sannan da abubuwan da ya kamata ka duba kafin ka fara following ɗin KOLs. To da farko za mu yi amfani a wannan bidiyo insha Allahu da aave.ai. Na farko za ka shiga aave.ai. Idan ka shiga aave.ai na farko, ga shi nan muna jiranta za ta buɗe. Idan ka shiga aave.ai, idan ka shiga aave.ai, ga guri nan da aka sa discover na zagaye, sai ka taɓa gurin da aka sa discover. To ga shi nan, abin da nan ake nufi an sa KOL. KOL su ne wannan mutanen kenan wanda suke suna da matuƙar ilimi akan abubuwa da suka shafi DeFi, decentralized finance, centralized finance da kuma ilimin blockchain baki ɗaya. Sannan su iliminsu ya samar da nasara sosai ga mabiyansu da kuma ma wanda ba ma following ɗinsu suke ba. To da farko abin da za ka fara, gashi inda na zagaye nan, inda na zagaye nan daga sama, sai ka taɓa gurin. Idan ka taɓa gurin, ka ga an sa KOL, ga KOL nan, nan kuma an sa top traders. To na farko abin da za ka fara yi shine wannan mutanen da na zagaye su ne KOLs duka wannan, ga su nan. Na farko wannan gashi nan sunan shi Laulu, ga sunan nan, sannan ga verify, aka ce ga PNL ɗinsa a rana ɗaya. A rana ɗaya ya samu plus 493 SOL. Sannan win rate, wannan WR shine win rate kenan. To yanzu wannan idan kana so kai following ɗin shi, abin da za ka yi sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, gashi nan ka taɓa ko, to abin da za ka yi shine tunda ka taɓa nan gurin, ga PNL ɗinsa nan. Aka ce PNL ɗinsa a yanzu, bara mu ga 24 hours PNL ɗinsa. 24 hours. Yauwa, 24 hours PNL ɗinsa dala 189,896 shine PNL ɗinsa. Kuma mai duka trade ɗinsa babu unrealized. Babu trade ɗin da bai yi closing ɗin position ɗin ba, bai gama shi ba. Kowane trade ya gama shi. Sannan kuma me nan gurin idan kana so ka taɓa, za ka iya ka taɓa haka ka mai da shi SOL. Ka gani ribar da ya samu ta SOL, ya samu ribar SOL guda 790. Sannan wannan shine PNL ɗinsa cikin awa 24. Idan kuma kana so ka ga PNL ɗinsa na 7 days, gashi abin da aka taɓa. Ka gani a 7 days ma gaba ɗaya iya yau yayi trading. In kana so na 30 days, gashi. In kana so all, gashi abin da aka taɓa. To idan na wannan ne, kaga ka taɓa nan gurin ko, to winning rate ɗin shi gashi an ce 100%. In dai ya shiga tokens baya asara. Ko yaya ne sai ya samu, wani zubin percentage yake bi, wani zubin X yake bi. Gashi total trade ɗinsa, gashi nan 55 yayi trading. Sannan me bought and sold, ya siya na 487,000, ya sayar da shi 446,000. To yanzu abin da aka zo ka duba a nan gurin, za ka duba nan gashi recent PNL. Ka ga awa 14 da ta wuce ga wani tokens da ya siya, Hooch sunan shi. Abin da ake nufi da clearance ɗin nan, ya riga ya gama trading ɗin. Da bai gama trading ɗin ba, za ka ga me ba a sa clearance ba. To wannan tokens ɗin abin da ya samu a shi, sai da ya samu plus 13 ya samu. Sannan plus 13 abin da ya ba shi ribar dala ɗari biyar da ɗari biyar da, okay, ribar dala 5,512 shine profit ɗin shi, gashi shine realized profit ɗin shi. To idan ka taho haka za ka gani tokens ɗin nan ya siya na dala nawa ne? Okay, eh, gashi haka. Kaga a nan dala na 48,000 ya siya, amma me za ka ga ba a iya, maybe ba a iya nan ya siyar ba, shi yasa ka ga dala. Shi tunda dai gashi a trade ɗin dai yana nuna riba. To idan ka duba wannan, gashi Polypact shi ma ya siye shi, shi kuma me Plus dala 118,000 ya samu. Ya siya wannan coins ɗin yana dala, gashi inda na zagaye, ya siya, za ka taho nan, ya siya na dala 60,000, ya sayar da shi dala 177,000. To ka gani, haka za ka yi ta bibiyar trading ɗin, kana ganin winning rate ɗin shi, kana gani. To bacin ka gama duba nan, sai ka duba holding, sai ka ga wai shi me ma yake holding. Ka gani, za ka ga kamar clearance, duka ba wani abu da yake holding, ya riga da ya gama siyar da su. Ka gani, za ka gani, za ka yi ta bi. Da a ce yana holding, ka ga su USDC, da yana holding za ka ga tokens ɗin da yake holding, amma duk an sa clearance, ya riga da ya gama. Sai ka taho nan wajen history inda na taɓa, za ka iya ka duba ka ga history na trade da ya shishiga. Ka gani, gashi nan, ka ga inda ya ta sai da sell ɗin wannan huge ɗin. Za ka yi ta dubawa, za ka yi ta gani, za ka ga duka wani trade da ya yi. Sai ka duba nan deploy token. Abin da ake nufi da deploy token shine a shi wannan influencer ko kuma wannan calls ɗin ya taɓa ƙirƙirar wani tokens? A'a, bai taɓa ƙirƙira ba. To sai ka taɓa nan gurin. Ka gani, ya taɓa ƙirƙirar wani tokens, ya yi rug pull ɗin shi. To ka ga wannan ya ƙirƙira, gashi ya yi rug pull. To wannan record ɗin shi ba shi da kyau, bai kamata a ce ka yi tracking ɗin wannan mutumin ba. Saboda me? Ya taɓa yin ƙirƙirar token sai rug pull ɗin shi. Ka ga kenan ya yi rug pull da community members ɗinsa. To sai ka taho haka, sai ka dawo baya, sai ka kuma duba wannan. Ka ga shi wannan win rate an ce 50% ko? Sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa, za ka gani, za ka kuma gani dukkan bayanai. Shi ma bara ka duba gurin deploy token, tunda dai mun riga ka gani shi ma record ɗin shi ba shi da record mai kyau saboda ya riga ya taɓa yin rug pull. Saboda me? Kar ku je ya ƙirƙiri coins a ce ku community ɗin shi ne, ku zo sai ya wannan, sai ya dumping ɗin wannan. Ka ga wannan shi ma gashi aka ce win rate, Loki sunan shi, win rate ɗin shi, win rate 100. Sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, gashi deploy token, kaga shi ma ya taɓa drop it, ya taɓa rug pull, gashi. To haka za ka yi ta dubawa. Bara mu duba har sai mun samo wanda bai taɓa rug pull ba. Mun gani, kaga wannan shi ma winning rate ɗin shi aka ce 100% ne winning rate ɗin shi shi ma. To sai ka duba nan deploy token, kaga shi ma ya taɓa rug pull. To haka har ka duba ka gani duka, ka duba wannan ƙa'idoji na standard, a ce mai gashi bai taɓa yin rug pull ba, gashi trading ɗin shi yana samun riba sosai. To za ka iya ka yi tracking ɗin shi, ko kuma me za ma ka iya yin kai following ɗin shi. Ka gane? Ka ga wannan wallet ɗin shi muka taɓa. Bara mu baya nan, mu taɓa nan gurin. Ka gani, gashi wannan. Ka ga shi wannan, yawwa, ka ga wannan awa ɗaya ma da ya wuce ma ya yi trading, ya siya wani coin sunan shi coin, ya samu plus 38, wanda darajar shi ta kai dala 1,800 da 420 da wani abu, shine ribar da ya samu. Ka gani? To shi wannan bara ka gani. Ka gani yana holding ma. Ok, baya holding, duk ya siyar, degen trader ne. History, za ka duba history tokens da ya taɓa shiga. Kaga shi wannan bai taɓa yin rug pull ba, bai taɓa yin rug pull ba. Ribar da ya samu, ga ribar sa nan a cikin awa 24, dala 106,000 ya samu iya ribarsa. To yanzu wannan idan kana so kai following ɗin shi, sai ka danna nan gurin. Wanda idan kai following ɗin shi, menene following ɗin shi? Idan kai following ɗin shi, sai ka danna nan monitor trading. Abin da ake nufi da monitor wallet address, ga wallet address nan, blockchain aka ce chain ɗin da yake wannan Solana ne. Idan kana so kai wani remark, sai kai nan gurin, babu ruwanka da shi, sai ka rabu da shi a haka. Sai nan gurin monitor trading, kana so ka ringa monitoring, kamar kana bibiyar trading ɗin shi, kana ganin me yake yi a ciki, sai ka monitoring trading. Gashi nan ka kunna, sai kai confirm. Ka gani, yanzu kaga ka yi following ɗin shi, monitoring successful. To yanzu idan kana so still ka ɗora wallet ɗin shi akan wallet address ɗin shi akan ka ji shi da suna akan bot. Akwai bot da aka yi amfani da shi wanda ake kiran shi da Silo tracking. Shi wannan ana iya tracking ɗin calls, ana iya tracking ɗin insider ko kuma profitable trader. Nan gurin kamar yacce na faɗa, idan Sol, ka gani, a cikin awa 24 sai da ya samu ribar Sol guda 440. Kaga wannan ai ya sha kuɗi. To ba wai this video is not, wannan bidiyon ba financial advice ba ne ba. Za ka je kai ma ka yi binciken ka ne ka gano. To sai ka kwafo nan gurin, ga inda na zagaye, sai ka kwafo wallet address ɗin. Bara ku gani. Idan yauwa, idan ka kwafi wallet address ɗin, gashi nan ta sa, bara ka gani, ta sa copy successful. Bara ka gani, yauwa, copy successful. Sai ka taho Telegram. Idan ka taho cikin Telegram, gashi, idan ka taho cikin Telegram, za ka yi searching ɗin Silo tracking, Silo tracking, Silo tracker sunan shi Silo. Bara ku gani, kun gani, gashi ma already ina da shi. Silo sunan shi, Silo bot. Yauwa, gashi wannan mai six ɗin, za ka iya ka taɓa shi. To, abin da za ka yanzu, sai ka danna nan gurin add, ga inda aka sa add new wallet nan. Add new wallet daga sama, sai ka taɓa add new wallet. Idan ka taɓa, gashi suka ce, "What do you want to track?" Me kake so ka yi tracking? Coins ne, za ka iya ka yi tracking ɗin coins, za kuma ka iya ka yi tracking ɗin wallet. Suka ce Solana wallet ne ko Sui wallet ne ko Tron. Ga inda aka sa Solana, sai ka taɓa wallet ɗin Sol. Gashi nan, yauwa. Yanzu to abin da za ka yi shine, ka ga an ce swap, swap buy, swap sell. Za ka ce to sai ka taɓa nan ka cire kenan, sai ka taɓa nan ka cire, sai ka taɓa nan ka cire, sai ka taɓa nan ka cire. Iya abin da za a ringa yi maka tracking idan me ya siya, ko kuma za ka cire swap buy, swap buy, sai ka bar swap sell. Idan kuke swap buy kai, sai ka cire swap sell, saboda me? Kai kanka za ka iya kai monitoring ɗin abunka. In ka ga ya ci riba, sai kai me? Sai ka fita. Sai approvals duk ka cire, perpetual duka, nan ma, nan ma ka cire, nan ma ka cire, nan ma duka ka bi ka cire, sai ka cire others. Sai ka danna nan gurin, gashi inda na zagaye, inda aka yi good, confirm. Yauwa. Sai suka ce enter minimum amount for DeFi alert, skip, sai ka tsallake. Yauwa. Sai suka ce enter wallet in format, ka sa wallet address ɗin. Idan ka sa wallet address ɗin, sai ka danna. Yauwa, ka gani, ya ce maka good, ya ma alama good, wallet added. To yanzu duk abin da yake yi na trading da wannan wallet ɗin, za ka ringa ganin me yake yi. To amma me, a taƙaice, ba wai a ce da ya siyi coins yau ka je wai kai ma ka siya ba. A'a, sai ka yi monitoring. Me ake cewa monitoring? Kamar bibiya trading ɗin nashi na wani lokaci ko na wani tsawon lokaci. Ka gani? A'a, da gaske winning yake yi ko loss yake. Idan ka ga yana winning, yana winning, yana winning, yana winning, yana winning, to idan ka tashi za ka shiga trade ɗin, ba wai kuɗi za ka ɗauka ka lafta masa ba. Sai ka sa ɗan wani abu. Ka gane? Sai ka sa ɗan wani abu. Idan ka sa wani ɗan wani abu, ka ga eh tracking ɗin da kake yi kana samun alkhairi da shi, sai ka ci gaba. Yauwa, shine. Dan Allah idan an kalli wannan bidiyo, a taimaka a yi mana subscribing ɗin wannan channel ɗin, kuma a yi mana liking, saboda ta haka ne za mu fahimci abubuwan da muke kawo muku suna da muhimmanci a gare ku. Kuma kamar yacce na ce, wannan tasha da mai albarka, in Allah ya yarda za ta mai da kai wise trader, za ta koya maka abubuwa da dama a kasuwar DEX bi iznillahi ta'ala. Abubuwa wanda suke new update, duk wani abu. Wai kar kai tunanin ka je academy kaza kana da challenges da sauransu. In Allah ya yarda za mu ta kawo abubuwa wanda me za su taimaka maka matuƙa. Na gode, na gode, na gode, sai anjima.